محمد سيد البشر، عظيم الجاه والقدر، رفيع الصيت والذكر، رحيب الكف والصدر، محمد سيد البشر.
تحقق ذاك واصفه، محمد سيد البشر.
محمد سيد البشر.
Mana zaɓi, ya gama mana dukkan alkhairi, wanda ya zaɓe mu bayan ya halicce mu, ya ci gaba da renonmu, wanda a cikin falalarsa ya yi tanadinmu, ya yi katifinmu, ya maida mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. A cikin al'umman ma ya maida mu mu musulmi, cikin musulman ma ya yadda muka zamanto masu begi, masu ƙaunan shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda haɗuwanmu a wannan wuri babban shaida ne, babbar alama ce akan cewa mu masu son Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Muna faɗin wannan ba don alfahari ba, sai dai tahaddusan bi ni'matil bari. Muna faɗa ne domin wato furci da ni'imar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala mana. Da yin alfahari ya halatta, da babu abin da ya kamata mutum ya yi alfahari da shi kamar imani da Allah tabaraka wa ta'ala da kuma ƙaunar shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To amma shi da kansa sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ne ƙololuwar daraja, mun ji shi da kansa idan ya faɗi wasu baiwaki da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya masa, yakan ce ana faɗi wannan ne wala fakhra, babu alfahari cikin haka. To mu ma sai muke koyi da shi. Muna gode masa da ya haɗa mu da waɗannan fuskoki masu albarka, domin babu shakka haɗa fuska da masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama babban alkhairi ne, kuma ibada ce wadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala wato yakan ɗaukaka bawa da ita. Idan ma wani ma ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, soyayya a haƙƙinsa yana matsayin ibada wace Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake kai bawa in ka same ta, ka bugi ƙirji ka ce kai ka yi aiki domin Allah, kamar da ya wakana tsakanin Allah da bawansa Annabi Musa Kalimullah, abokin zancen Allah. Wataran Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya je munajati da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce ma Annabi Musa, kai bawana Musa, wai shin tun da kake ka taɓa yin wani aiki domina kuwa? Annabi Musa ya mamaki, ya ce ya Ubangiji, ni kuwa ina cewa duk motsina saboda kai nake yi. Allah ya ce lissafa min abin da ka taɓa yi saboda ni. Ya ce ya Allah, na kaɗaita ka. Allah maɗaukin sarki ya ce ka kaɗaita ni ko ka iske ni makaɗaici ka yarda da haka? Ya ce eh, haka aka yi ya Allah. Allah ya ce to ai wannan da baka yarda cewa ni kaɗai ba ne, da baka zama musulmi ba, balle ka zama annabi, balle manzo. Ya ce ya Ubangiji, ina yin sallah. Allah ya ce domin na shigar da kai aljanna. Ya ce ina azumi. Allah ya ce don in kiyashe ka kishirwar ranar gobe kiyama. Annabi Musa ya ce ya Allah, ina yin sadaka. Ya ce domin na yi maka inuwa ƙarƙashin al'arshi. Annabi Musa ya gama lissafi gaba ɗaya, Allah ina yi maka kaza, ina kaza, ina kaza. Duk abin da ya faɗa sai Allah ya ce kayi ne domin kanka, kuma ga sakamakon shi ai. Kayi kaza ne don in maka kaza, kayi kaza don in maka kaza. Da ya gama lissafi Allah ya ce ina aikin da kai dan ni? Ya ce to ya Ubangiji, tsarki ya tabbata a gare ka, na sallama maka. Ina son a sanar da ni menene aikin da bawa in yayi za a ce ya yi aikinka. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya Musa, hal walaita li waliyan? Shin tun da kake ya Musa ka taɓa riƙon wani masoyi na masoyinka? Dan kaga yana so na kai maka ji kawai kana son shi.
Ba dan zumunta ba, ba dan dangantaka ba, ba dan yana baka wani abu, kawai ka san mutumin na ne yana so na, kai ma sai ka ji kana son sa. Ka taɓa yin haka? Wa hal adaita li aduwan, shin ka taɓa riƙon wani maƙiyina a matsayin maƙiyinka, ba dan ya zubar maka ba, ba dan ya ɓata maka ba, kawai ka ga bayya so na, bayya ƙaunata, kai ma sai ka ji ba ka son sa? Ka taɓa yin haka? Annabi Musa ya shiru. Allah ya ce to wayannan su ne ayyukana. Idan ka taɓa yin haka, to ka bigi ƙirji ka ce ka yi aiki wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma batun cewa ka kaɗaita ni, ka yi sallah, ka yi azumi, kana bayar da sadaka, kowane fa na gaya maka sakamakon da zan baka, shi yasa kake yi. To idan wani haka musulmi mai son Allah, sai ka riƙe shi masoyi, sai Allah maɗaukin sarki ya maka alƙawarin cewa tabbat ka yi aiki na Allah, kuma zai yarda da kai domin haka. Yaya tunaninka idan aka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kake so? Wannan ma ana maganar kowane musulmi ma, in ka so shi, in dai dan Allah ne ka so shi, to Allah ya ce ka yi aikinsa. Soyayyen nan da kai wa ɗan uwanka musulmi mumini salihi, wannan aiki ne na Allah wanda Ubangiji kai tsaye yana karɓarsa a matsayin aiki nashi wanda kai dan shi. To in kowane musulmi ma soyayya da shi yana ba bawa irin wannan matsayi a wajen Allah, ya soyayyan shugaban musulmai, shugaban muminai, shugaban waliyai, shugaban salihai, shugaban annabawa, shugaban mursalai, shugaban ulul azmi, shugaban kowa, shugaban komai, sallallahu alaihi wa sallama. Bayan wannan akwai hadis da ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ma'aikin Allah na cewa thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Akwai abubuwa guda uku, duk mutumin da wa'annan ababen guda uku suka tabbata a cikinsa, suka kasance a gare shi, ya same su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan kam zai samu jin daɗin imani. Ana ji? Thalathun man kunna fihi, abubuwa guda uku duk mutumin da suka kasance a gare shi, wajada halawatul iman, mutumin nan zai samu daɗin imani hamma da garɗinsa. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya kasance Allah da manzansa su ne suka fi soyuwa a gare shi fiye da waninsu. Idan ka ji ka fi son Allah fiye da kowa, ka fi son Allah fiye da komai, ba haka kuma ka fi son manzan Allah fiye da kowa, ka fi son ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa, to lallai ka tabbatar da sharaɗi na farko wanda zai sa ka tabbata mai imani kuma ka ji daɗin imaninka a duniya, ka ci moriyar imaninka a lahira. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Abu na biyu, mutum ya ji yana son wani mutum ɗan uwansa lillahi, saboda Allah. An gane? La yuhibbuhu illa lillah, bayya son sa domin wani abu sai dai dan Allah. Kaga wannan hadisi ya je ya game da wancan hikaya ta wajen Annabi Musa ko? Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Mutum ya samu kansa yana son mutum musulmi ɗan uwansa, amma yana son sa ne ba dan zumunci da ke tsakaninsu. Ka san akwai mutum da zaka so shi, kai ka san ba dan yana mutumin Allah kake son shi ba, dan dai abokin zumunka ne, bayan da zaka yi da shi. Wani mutum kai ka san ba mutumin kirki ba ne, amma dan kullum yana maka ungo sai ka ji kana son sa. Haka ne? To ai duka baka so shi dan Allah ba, shi ma kuma bai zama mutumin Allah ba balle ka so shi dan Allah. Ka so shi ne domin wani abu can daban. Wannan abu kam da ka so shi domin shi, baka da sakamako a wajen Allah.
Idan alkiyama ta yi, in kana gwandagin cewa tunda kana son wani za ka samu lada da ake ba masoya, to Ubangiji zai ce ka tafi wajen waɗanda abubuwan da ka so ɗan uwanka domin sa. Inda yana baka kuɗi ne, je ka wajen kuɗin ya baka lada. In dan zumunta ne, je ka wajen zumunta ya baka lada. Kamar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ranar alkiyama za a zo da malami, Allah maɗaukin sarki ya ce kai wannan malami, kai ka taɓa yin aiki domin na? Malami ya ce ya Allah, na rayu a duniya, na sha wahalhalu, na jurewa ƙasƙanci domin na samu ilimi. Bayan na samu ilimi, na yi ta karantar da mutane don su ma su samu ilimi. Allah maɗaukin sarki ya ce a'a, lalle ka sha wahala, ka nemi ilimi, ka karantar da mutane, amma fa ba dan ni ba. Ka nemi ilimin ne don ka yi tafawuki a cikin mutanen zamaninka, mutanen garinka, su riƙa cewa ba malami irin wani. Wa qad qila, alhali ko an riga an faɗa, tunda an faɗa a duniya, daman abin da kai dan shi kuma ka riga ka same shi a duniya, ba ka da ladan komai a wajena. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a yuta da shi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a zo da mai kuɗi. Allah ya ce wai kai wannan mai kuɗi, duk wannan arzikin da na baka, me ka taɓa yi domin na? Sai mai kuɗin ya ce ya Ubangiji, wannan dukiya fa da ka bani, na yi ta bayarwa, ina sadaka, ina zakka, ina kaza, ina kaza, ina kaza a cikinta. Allah maɗaukin sarki ya ce ai baka yi dan ni ba, ka yi ne dan a ce wane mai kyauta ne, wane mai kirki ne, wa qad qila, an riga an faɗa. Dan haka kan ga ka kama ladanka a duniya, baka da sakamako a wajena. Allah ya ce ai wuta da shi. Haka za a zo da jarumi sadauki wanda ya ƙara da rayuwar shi cikin gwagwarmaya, yaƙi, ko ina ina za ka yaƙi, ina ka fito yaƙi, ya ƙara da rayuwarsa akan haka. Watakila a cikin yaƙin ma aka kashe shi. Allah zai tashe shi ranar alkiyama, in ji sayyidina Rasulullah. Ya ce za a ce, Allah zai ce kai bawana, wai a rayuwarka ta duniya menene ka taɓa yi saboda ni? Sai ce ya Ubangiji, ai ka fi kowa sanin halin da nake ciki. Ni da tun ina ɗan shekara kaza na rataya takobina, na yi ta fafata da maƙiyan addininka, na yi ta yaƙarsu, ina kashe su, har suka kashe ni. Ya Allah, ai ni ina cewa domin kai na yi wannan. Allah ce a'a, bincika niyyarka dai, lokacin da kake wannan aiki ka yi ne domin a ce li yuqala fulanun shuja'un, dan a ce wani jarumi ne, sadauki ne, wa qad qila, an riga an faɗa duniya. Shikenan ba ka da wani sakamako a wajena. Sai Allah ya ce ai wuta da shi. To in muka ji wannan abubuwa za su dawo da hankulanmu akan sanin menene yi dan Allah. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Abu na biyu da zai sa mutum ya cira tuta gaban Allah, ka zama na Allah, Allah kuma ya zama naka, kuma duk inda ka je in ka buga gaba ka ce kai mai aikin Allah ne, Allah zai ce haka ne. Shine ya zamanto kana son mutum ba don wani abu sai dai don Allah. Ya baka bai baka ba, kai don Allah kake son shi. Ya maka bai maka ba, don Allah kake son shi. Wannan shine makarimul akhlaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce makarimul akhlaq abubuwa ne guda 10. Yace baiwa ce kuma da Ubangiji yake saka shi inda ya ga dama. Allah in ya ga dama zai ba uba ya hana ɗa, in ya ga dama zai arzuta ɗa kuma ya hana uba. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'ti man haramaka tasilu wa tasilu man qata'aka. Ka baiwa wanda shi in ya samu hana kai kai in ka samu ba shi. Wanda ya yanke zumuntarka kai sa da zumuncinsa. Wa ta'fu amman zalamaka. Wanda lokacin da yake da ƙarfi ya fi ƙarfin ka ya zalunce ka, kai ya fi mishi ka samu ƙarfi. Ai ba sai ka ce kai mai daraja ne, shi da kanshi zai ikirari kafi shi. Ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dawo daga Madina ya zo Makka, ranar fatuhu Makka, kafirai hankalinsu ya tashi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dakaru kawai 10,000 kadai ba ya ɗiba cikin ɗumbin sabon shi, mutum 10,000 kawai, ya ce ku zo ku raka ni.
Da aka zo makafarai suka ga dandazon jama'a da ba su taɓa tsammanin mutumin da ya fita shi kaɗai da abokinsa a laɓe a ɓoye, hanyar ƙasa suka ɗauka ba hanyar da aka saba biyu ba, mutum biyu kawai. Wanda saboda barazanan kisa da abubuwan da aka yi masa ya gudu a fakaice cikin duhun dare, aka riƙa biyan sawunsa. Yanzu a ce cikin wani ɗan lokaci gashi ya zo da mutum 10,000, kuma ba wai iya waɗanda suka ba da gaskiya da shi ba ne, wanda kuma wa'ancan da suka ba da gaskiya da shi ɗin masu yawa, abin da ya kira su zuwa gare shi har suka karɓa shi ne a nan ma ya kira, suka ƙiya, suka kore shi, ya dawo da irin wannan nasara, dole su ji tsoro. To da suka ji tsoro hankalinsu ya tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda afwa irin tashi, sai annabi ya ce Bilal, ina wani, ina wani, ku daga murya ku yi shela, ku ce ni Muhammad Rasulullah da dukkan waɗannan almajirai mabiya da suke tare da ni, wallahi ban zo da niyyar yaƙi ba, mun zo birnin Makka ne domin mu ziyarci ɗakin Allah, mu yi tsawafi, mu ji daɗi, mun jima muna begen tsawafi, wallahi ba mu zo don mu yaƙi kowa ba, ko tsinke ba mu da. Annabi ya ce ai wannan sanarwa don hankalinsu ya kwanta. Wallahi hankalinsu bai kwanta ba. Me yasa hankalinsu bai kwanta ba ne? Ai ba sun sa annabi da mugunta ba ne, a'a, abin da suka mishi ne suke zaton ba wanda za wa irin wannan a cikinsu ya je ya dawo da nasara kuma ya ƙyale su, shi yasa hankalinsu ya tashi. Da annabi ya ga haka ya yi shela, ya yi sanarwar, hankalinsu bai kwanta ba dai, ba su nutsu ba, ce to shikenan, bari a hau mataki na biyu na hikima. Ya ce a yi sanarwa a ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya shiga gidan wani ya tsira, wanda ya shiga gidan wani ya tsira. Kankace wani abu, gidajen ya cika da ɗan mutum. Kaga a take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan gina daraja ga mutum a take. A take ya gina daraja wa'annan mutanen, wa'annan da annabi ya ce duk wanda ya shiga gidansu ya tsira, ai su kansu a ran nan sun zama wani abu daban. Gidajensu ya cika makil da mutane, garin Makka tsinci kake ji, sai kabbara sai hailala daga bakin sahabbai. Da suka ida, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, a ce duk wanda yake cikin wannan gidajen gaba ɗaya fito. Suka ce subhanallah. Suka fito, daɗa yanzu sun fito a ƙasƙance, a wulaƙance, sun sare, sun karya, sun tabbata yau in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ya kwanta inda za a yanka shi, wallahi bai da kayan da zai. Suka taru a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, yanzu me zaton ku, me kuke tunanin zan yi da ku yau? Sai suka ce akhun karimun, akhun karimun wa ibnu akhin karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce da shi akhun karimun wa ibnu akhin karim, ya rasulullahi, kai dan uwa ne mai daraja, mai girma, mai kyan hali, kuma wallahi mun san kai dan dan uwanmu ne mai daraja, kuma baban kawo mai daraja ne. Kaga kyan halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a take ya sa makiyan shi ma sun yabi babansa. Wannan yana nuna mana muhimmancin makarimul akhlaq. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka kuka sanni? Suka ce eh. Yace fadhhabu wa antum tulaqa. To shikenan ku tafi dukkan ku gaba ɗaya kuna sakakku, ka ku ji tsoron komai, ko harare ba wanda zai muku, balle maganan banza, balle ku yi zancen, ku yi tunanin ko za a bige ku da takobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi musu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama manufar shi fa ba yaƙi ba, bai zo duniya dan ya yaƙi ba. Da Da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama manufar shi yaƙi ba dan yaƙin da yayi mai da martani ba ne, wallahi al'azim da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba wanda zai kai shi yaƙi a duniya. Amma shi ya fahimci duk yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mai da martani ne, kore raini ne da aka yi masa. Shi yasa ya ce liyansura dinan la yuridu qitala li'anna nabiy al-hashim ad-dahr ma ghaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Yace ni ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi ba, balle ni in zo in yaƙi. Duk wannan tajawulati ya wace wace da nake yi a duniya gaba ɗaya ina yin shi ne domin in taimaki addinin Allah, ba na nufin yaƙi. Aka ce me yasa ba za ka yi yaƙi bayan annabi ya yaƙi? Ya ce ba ku san annabi ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma gaza bai yaƙi kowa ba, bala sadda udwana. Wannan dan abin da kuka ga yayin nan, wannan maida shishigi ne da wuce iyaka da kafirai suke yi. Sun jima suna nuna mishi raini sallallahu alaihi wa sallama. Shi kuma addinin musulunci ba addinin kaskanci ba ne. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wal mu'minin. Addinin da Ubangijin da ya tsara shi shi ne ya fi kowa ɗaukaka, daga shi sai manzon da aka baiwa, daga shi sai wanda suka karɓi addinin. Ya za a yi addinin kuma ya rayu cikin ƙaskanci? Allah ne ya ga wato rainin wayo na kafirai yayi yawa, sai ce annabi ya dan mai da martani. Don haka mai da martani yayi, ba wai ya shirya yaƙi ba ne takanas. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Abu na biyu da zai sa mutum ya samu daɗin imani, ya so mutum ba dan komai ba sai da dan Allah. Abu na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa ko kuma an yulqa fil nar ba'da idh anqadhahu Allah minhu. Yace mutum ya zamanto yana tsananin kin komawa cikin kafirci bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya tsiratar da shi daga kafirci, irin yadda yake kin a jefa shi a cikin wuta. Wa ke so a jefa shi a wuta? Babu ko? To wannan ababen guda uku ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ce duk mutum da ya same shi ya tabbata mai imani, sannan kuma zai ji daɗin imaninsa. Wallahi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana gaya mana cikin diwani da ɗan uwa Malam Usman Muhammad ya karanta mana ɗazu, fa min mabda'il kaunaini lam ya'lu naqatan abarru wa awfa minka ya khayra man bazal. Yace ya Rasulullahi, na kewaye duniya gaba ɗai da bincike da kallo na, gabas da yamma, mahudar rana mafaɗanta, gusun da arewa, sama da ƙasa na duniya gaba ɗaya. Famin mabda'il kaunaini, tun sadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya fari halittan talikai guda biyu, da mutum da aljan, ko kuma a'a yana nufin halittu guda biyu, al'alamu sufli da kuma al'alamu ulwi, halittu na sama wanda suke cikin alamul malakut da kuma halittu na ƙasa wanda suke cikin alamul mulki. Yace tun da Allah maɗaukin sarki ya tsiri halittan talikai, lam ya'lu naqatan, ba taɓa samun wani mutum da ya haye bisa kan taguwa, wanda ya hau saman doron bayan taguwa, a barru wanda ya fi nagarta, ya fi kirki, wa Aufa, ya fi cika alƙawalin minka fiye da kai ya Rasulullah. Ya khaira man bazal, ya fiyayyen wanda ya kyautar da ba wanda ya iranta a duniya gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wa sallama. Fa fika madihi wa fika matami'i wa arju gina ad-daraini wal ilma wal amal. Fa fika madihi, Sheikh radiyallahu anhu ya ce duk yabona gaba ɗaya cikin ka ne ya Rasulullah, kai nake yabawa. Wa fika matami'i, duk kwaɗayina gaba ɗaya gaba ɗaya a cikin ka yake ya ma'aikin Allah. Ni ba na son komai in ba kai ba. Yadda kai ba ka son komai in ba Allah ba, ni kuma ba na son komai sai kai. In ka so mai son Allah, wa ka so? To shikenan. Wa arju ghina daraini, ya ce kuma ina fatar samun wadatuwa ta gidaje guda biyu, gidan duniya in rayu ina mawadaci, babu kumci, babu matsala a cikin rayuwata, daɗi in ya zo in more kuma in gode wa Allah, idan kuma jarrabta ta zo in yi haƙuri in gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya sa shi yake cewa Fasalli wa sum washrab wa kul wankihan wasil fama thamma ghairu Mustafa wa hulahu. Yace kai dai ba dai kai musulmi ba ne, kai iman da Allah, salli, yi sallah, kula da sallah kullum, ka dukufa kana yin sallah da zaran lokaci yayi. Wasum, idan watan Ramadan ya gewayo, kai azumin Ramadan hakka bi bayansa da azumin nafila. Washrab wa kul washrab, ka ci ka sha, wankihan, in ka samu halin yin aure ka yi aure, domin sunnan masoyina ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wasil, kuma ka sada zumunci. Yace fa ma thamma ghairul Mustafa. A idon mara kwamtsa ai babu wani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk sauran abubuwan da kake gani kuma na kaunu gaba ɗaya a yi tufa ne da aka yafa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dan haka wa arju ghina daraini, ina fatar in samu wadatuwar gida biyu, duniya da lahira, wal ilma, in samu ilimi, wal amal, da kuma aiki da ilimi, domin amfanin ilimi aiki da shi. Wannan mushahil islam wa sa'adatul anam, Allah madaukin sarki ya karɓa masa. In baka san Allah ya bashi gina darai ne ba, dan Allah yi ƙoƙari in kana da hali, mota tana yin jinkiri kaɗan kan ta je Kaula, dan akalla za ka yi sati. Yi ƙoƙari ka hau jirgin sama yau yau, in ka hau jirgin sama yau ɗin za ka kwana a birnin Kaula. Je ka ga abin da Allah ya washe Ibrahim radiyallahu anhu. Za ka ga irin wadata da Allah maɗaukin sarki ya mishi hissan wa ma'ana, kuma za ka gan yadda ake cin arziki, a mai da arziki ga Allah Tabaraka wa ta'ala, a gode wa Allah akan arziki wanda babu alfahari, ba shishigi, ba ɓagawa a cikinsa, babu rawa, babu ƙauro, babu tsimilmili a ciki. Kaga yadda 'ya'yansa, jikokinsa suke wasa da arziki, suna turmuza hancin duniya, suna nuna mata cewa bata isa komai ba. Kaga yadda suke ɗaukan yaunin al'umma, suna ciyar da mutane, suna shayar da mutane, abinda kowane yake dafawa a gidansa domin jama'a shi da bakinsa, wallahi al'azim wani mai kuɗin na wata ƙasar, wallahi abinda kullum su suke yi sai ran sallah mai kuɗin zai iya yi sau ɗaya shi ma a shekara. Su kuma kullum haka rayuwar take. Ce ya roƙi Allah, Allah ya bashi. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, duk mutumin da ya so shi ya rabu da tsiya, ya rabu da talauci, ya rabu da ƙaƙa na kayi, babu ƙasƙanci a tare da shi. Ko da mutane na masa kallon ƙasƙantacce, wallahi maɗaukaki ne. Wannan Shehu Ibrahim na cewa: ala jalis al-mukhtar bil hubbi mu'ridan an al-ghid ta'ti lil matalib min fawqi فتعلم أن أما كل بيضاء شهمة وصهباء خمرا عند ذي الميز والفرق. Yace ina baka shawara, ba dai bukatu kake ga sun maka yawa, sun maka nisa, hannunka ya takaita, ya gaza kaiwa gare su, ai kai nisa da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Yace inda jarraba, riki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama abokin zaman ka mana, ala jalisil mukhtara, zauna tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka saba zama tare da ma'aikin Allah. Da wani ya ji wannan sai ya ce, to shehi, ai ka kawo abin da ba zai yiwu ba. Yace kamar me? Yace to ai wanda suka samu zamantakewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabbai ne, mu kuma tsakaninmu da Annabi yau shekara 100 nawa. Sai shehi ya ce bil hubbi, baka fahimce ni ba kenan, zaune tare da shi da soyayya, domin wa'ancan ma da suka zauna tare da shi ai ba zaman su gashi ga su ba shi ya ba su abin da suka samu ba, soyayya ce. In baka fahimci haka ba, to sai ka dibi Abu Lahab da Abu Jahal da su Asi dan Wa'ilu da su Utbatu su Shaibatu, ba gari guda suka fito ba, kabila guda, wasu ma a cikin su ɗan ciki guda ne. Shin zamantakewarsu da shi ya amfane su? Ashe kenan me suka rasa? Soyayya. Dan haka shi ya ce to ai ko yanzu masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai Annabi bai tsere masa ba, saboda Annabi faɗi gare shi, kuma Annabi mai dogon zamani ne. Ina ya tafi?
Bayan kuma Allah na ce mana wa'lamu anna fikum rasulullahi. Ko al'umma fa ku sani Annabi Muhammad fa yana cikin ku kullum. Shi ya ce jalisul muhtara, juri zama tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bil hubbi, da soyayya, amma soyayya ta gaskiya, ba soyayya ba ta da'awa. Annabi ya ce i kaza ka ƙi, soyayya ta gaskiya, soyayyar da in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da kai da ni da dukiya da dukiyarka wa ka zaɓa, ka ce dukiyar banza ya Rasulullahi, ai takalmin ka ya fi dukiyata. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya. Ka so manzon Allah soyayyar da tafi wadda kake wa iyayenka da 'ya'yanka da jikokinka da matanka da zuriyarka da familinka da garinku da ƙabilarku da ƙasarku da duk wani makusancinka. Dan cikin suratul Tauba Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum, zuwa ƙarshe. Ƙarshen lamarin ba mai daɗi ba ne. Allah cewa ya fata rabbasu ya Rasulullah, ga ya musu, wai ba makiyana ba, kafirai wanda ba su yi imani da ni ba, ba da su nike ba a cikin wannan aya. Allah ya ce ya Rasulullah, ga ya musu, sun musulman da kansu wanda suka yi ganin sun musulunta sun miƙa wuya ɗin, ai akwai inda za a gwada su. Ka ce musu idan suka kuskura ya zama na iyayensu suka fi soyuwa a gare su fiye da Allah da manzan Allah, sun fi son ƴaƴansu fiye da Allah da manzan Allah, sun fi son matansu fiye da Allah da manzan Allah, sun fi son dukiyarsu fiye da Allah da manzan Allah, sun fi son zuri'a wato danginsu fiye da Allah da manzan Allah, sun fi son kasuwarsu fiye da Allah da manzan Allah, sun fi son gidajensu da suka gina na alfahari fiye da Allah da manzan Allah, ba sa son su yi jihadi cikin ɗaukaka kalmar Allah. Allah ya ce fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri. Annabi na ne yanzu kuka mai da baya, ‘ya'yanku sun fi shi a gunku, dukiyanku sun fi annabi Muhammadu a wajenku. Allah ya ce to ku jira, ku jira sakamakon da zai bi ba. Wannan fa da masoyan da musulman muminan ake, ba da kafirai ba. Su kafirai da ba kawo zancen su ba. Wai kai da kake cewa kana son annabin, shine Allah ya ce in ka kuskura zuciyarka ta riya maka ta fi son ɗiyanka da iyayenka da matanka da dukiyarka da kasuwancinka fiye da yadda kake son annabi Muhammadu. Allah ya ce jira ka ga abin da zan maka. Ƙarshe ma Allah ya kira duk wanda suka samu kansu a haka, ya kira su fasikai, ya ce inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah bai ya shirya mutane wanda suka yi fasikai. To idan musulmi ma kenan wanda ya wa annabi ƙauron zuciyarsa, Allah ya ce saurari azaba. Dama shi kafiri kan wa zai kawo zancen shi? In ya shiga wuta wa zai tambaya da shi? Wa zai cece shi dama? Don haka ya kamata, ko in cewa ya wajabta, ya tilasta, ya farlanta duk gaba ɗayan mu shiga taitayen mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin tunanin mu. Kuma wallahi alazim abin da annabi ya zo ya gina ba mahlukin da ya sai rushe shi. Kuna ta ganin makiya manzo Allah nan sallallahu alaihi wasallama kullum wahala suke. Shi Allah madaukin sarki yana da tarko da talala da yake wa makiyansa, da yake cewa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce ba san ni ba ne, ai jinkirta musu nake. Allah ya ce ai tarko na mai ƙarfi ce, ba wanda zan ɗana wa tarko ban kama shi ba. Shi Allah maɗaukin sarki da idan mutum ya ɗau hanya mara kyau a take Allah zai ɗan kwafar da shi ko kifa da shi, da shi kenan daga kan mutum gudan nan da aka fara yi da wani bai ƙarawa. Ko? To shi Ubangiji subhanahu wataala irin watsa tsaban tsuntsaye ke wa maƙiyan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuna gan abubuwan da suke faɗa na rashin ladabi game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Suna magana ta izgili, ta rashin hankali, ta rashin ladabi. Maganar da ubangijin sama da ya halicce shi wallahi yana jin nauyinsa, bai faɗa wa annabi irin haka. Za ka ji wani mutum banza wanda ba kowa ba yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam abin da ya ga dama. Allah ya ce annabi masumi ne, na kiyaye shi, bayya kuskure. Wani banza ya ce duk wanda ya ce annabi bayya kuskure ya kafirta.
Allah ya ce na gutsurawa annabi na daga cikin ilimin gaibi na, na sanar da shi abin da ba wanda ya san shi sai ni, sai shi din da na ba. Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min rasada. Allah ya ce Ubangiji shi kadai ne masanin gaibi, wala yuzhiru ala ghaibihi ahada, bayya tsinkaya da kowa ga gaibinsa, sai istisna'i, sai ce illa man irtada min rasulin, sai wanda Ubangiji ya yarda da shi ya zaɓe shi ko da ya zama manzo. Idan kai ba makiyin annabi ba ne, in an ce cikin manzanni akwai wani da aka zaɓa, kai ba kake tunani? Wane ne kake tunanin cikin manzanni a ce kuma a'a wai cikin manzannin aka zaɓi wani aka fifita shi a kansu, wa kake tunani? To kuma kake kore masa abin da Allah ya ce yana sanar da shi. Don haka wannan soyayya da ta haɗa mu a nan, wato zaman maulidi ya bambanta da duk wani zamantakewa ko wata sabga ko biki da ka sani. Ba biki ba ne, ba ƙungiya ba ne, zama ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yana so kuma yarda da shi. Domin wanda Ubangiji ya fi so a cikin halittu gaba ɗaya shine aka yi wannan zaman domin sa, kuma ambaton shi kaɗai ake yi. Duk mutumin da ya ji irin wannan zama da masoya manzo Allah sallallahu suke yi yana bakanta masa rai, sai ku ce mishi falyamdud bi sababin ila samai thumma liyaqta falyanzur hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghib. Inda yayi ƙoƙari ya samu wata kuranga mana ya hau sama ya je can kololuwa, sai ya sako kurangar da shi da kurangan su yi rige-rige zuwa ƙasa, ya mutu ya tarwatse. Wallahi Allah bai damu da shi ba. Don haka ba masu daraja sai wanda suka ce annabi shi yake da daraja. Shi yasa mai ishiriniya ya ce a hasiduhu mut, ya kai makiyin annabi mai hasadarsa, yi ƙoƙarin ka haɗa rai ka yi ha ka mutu kawai shi kenan ya fi maka. Amma wa ba wai mutuwar hutu bace a gare ka, don kana mutuwa to kuma daɗa za ka kamo wata tashan da a can ba ma ambaton kowa sai annabi Muhammadu. Ce nake a nan inda muke zaune ana ambaton annabi Muhammadu, ana ambaton waninsa. Mutum na ambaton annabi yana ambaton matarsa, ‘ya'yansa, dukiyarsa, ko kasuwar shi ko. To da ka mutu shi kenan za ka je wurin da kawai kururuwar manzo Allah kaɗai za ka ji yana yi. Har cikin kabarinka za a tashi annabi Muhammadu. A kabarin kowa, musulmi ko kafiri, kowa. Imam Bukhari ya rawaita wannan hadisi. In aka tambaye kamar rabbuka, ya zo kan manzon Allah sai a maka kashafi kai tsaye, sai ka ga annabi kawai gashi a cikin wata zawiya na kabarinka. Za ce ma ta kul fi hadha rajuli, me ra'ayinka cikin wancan mutum? A nan dan a ɓadda bami ba za a ce me kake, me ra'ayinka game da Muhammadu. A in an faɗi wani ayan tuna maka, ai so ake a ci ubanka. Sai a ce menene ra'ayinka, me kake faɗa game da wancan mutumin? Idan a mutum kawai ka san shi, shikenan ka ba da bayani. Don haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a wargi kusa da shi. Allah bai turo shi don wasa ba. Yo, a wasa ne Allah maɗaukin sarki ya turo annabawa da manzanni, ya ba su littattafai, littattafan ba littafin da aka ba wani manzo wanda babu ambaton manzan Allah a wurin, kuma ba ambato ɗaya ba. Duk tafiya kaɗan daga an faɗi wasu hukumce kaɗan sai maganar manzan Allah. Ga inda lokacin da zai zo duniya, ga inda za a haife shi, ga yadda ɗabi'arsa, ga halayensa, ga sifofinsa, har sahabbansa a wasu littafan ana faɗi. Wannan bai isa ka gane wannan mutum darajarsa daban ce, A wajen Allah. Annabawa gaba ɗaya sun zo da matsayin kamar su share mishi fage ne, su zo su tallata shi ne. Wannan jinkirtar da shi da kaga Allah maɗaukin sarki baya haka ba ne wai dan a'a annabin ba shi da nauyi a gonsa, a'a ya sa wasu sun gabace shi, a'a. Ba ka ga jami'an tsaro ba, idan shugaban ƙasa ya zo jiha Agadas, baka ga shiga gaban shi suke suna share mishi fili. Duk mutum da suka ga suna clearing komai, ko mota in suka ga ta yi wani tsaye ba daidai, kawai za su ingiza ta can.
Ya zo ya wuce.
To haka annaba suka zo suka yi ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan su gaba ɗaya sun zo ne domin su faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne Maulan Mushe Ibrahim ke cewa wa kullu nabiyyin na'ibun annabiyyin. Duk wani annabin da ka sani na'ibi ne ga annabi. To in an ce na'ibi, kai a karatun da kai da liman da na'ibi waye babba? In ka ji na'ibi fa, in ba liman ake na'ibi. Liman yana nan, na'ibin shi ma sai ya shiga sahu, watakila ladan zai zamo. Ko? To annabi shi liman ne. Wa huwa al-akhirul maktum wa huwa al-muqaddam. Shine na ƙarshe wanda aka cika zirin annabta da shi, kuma shine abun gabatarwa. Domin ya samu tun babu su. Ko? Ya Rasulullahi, mata wajabat laka nubuwa? Da aka tambaye shi ya ce wa Adamu bainal ma'i wat tin. Yau shi ka zama annabi? Yace tun sa'ilin da annabi Adam ke tsakanin ruwa da laka. Wani wuri yana cewa wa Adamu bainar ruhi wal jasad. Annabi Adam yana tsakanin jiki da ruhi, rai. Tun sa'ilin nan ina annabi.
Sallallahu alaihi.
Shi yasa shi Ibrahim ce watiba alaihi istawassala bil habibi. Ko? An karɓi tuban annabi Adamu ne lokacin da ya yi tawassali da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To kai ka san inda annabin bashi nan, ina ambaton shi ma, abinda babu ana ambaton shi ma, balle a yi tawassali da shi. Kuma ka karanta wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum, aw tarwaya lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Da Allah madaukin sarki ya ce mana annabawa ma gaba ɗayansu ba wanda ya naɗawa rawanin annabta sai da aka fara ɗaukan alƙawari da shi tukuna. Zo, zo, zo nan, ina son in darajanta ka amma bisa sharaɗi. Akwai wani bawa na, wani annabi na, wani manzo na, wani zaɓaɓɓe na, sunansa Ahmadu Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan na baka matsayin da zan baka wani matsayi wanda a zamaninka babu sama da kai, domin kun san kowane annabi da yake na'ibin annabi Muhammadu ne, kowane annabi a duk zamanin da aka ce annabi wani yana raye, duk duniya gaba ɗaya su taru, gaba ɗaya mutanen duniya aka ɗora su a sikeli, ba su isa su auni farcen annabi ba. Saboda ai yana ɗauke da sirrin Muhammadu Rasulullah. To don haka Ubangiji yake giyawa annabawa, ina son in zaɓe ku, in girmamar da ku, in sanya a zamaninku gaba ɗaya ba wanda zai auni darajar ku, amma bisa sharaɗi ina sanar da ku cewa akwai wani kuma wanda ya fi ku nauyi a wajena, sunansa Muhammadu, sunansa Ahmadu. Sai ka min alƙawalin cewa idan ya zo ya iske ka a cikin mutanenka, kana isa da saƙona, za ka ba da gaskiya da shi, bal ma za ka bar matsayinka, annabtanka, manzancinka, jagorancinka, kai ma za ka bi sahu tare da almajiranka da almajiran shi gaba ɗaya. Ya zama shi kaɗai ne kuka sallama wa da ku. Ka yarda? Kowane annabi sai da ya yi wannan izini, wato ya yi alkawali kuma ya yarda, suka yi tauƙi'i da Allah. Allah ya ce, a aqrartum, kun tabbata za ku yi haka? Qalu aqrarna. Suka ce Allah wallahi mun yarda. Allah ya ce to fashhadu, ku zo mu sa kashi da ni da ku, ku sa kashi, wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ku dora kashe ku, ni kuma in dora babu ina a saman naku akan cewa mun yi haka da ku.
Duk da annabawa ne fa Allah ya san ba za su saba alƙawari ba, amma saboda girman wannan da aka ɗau alƙawari a kansa, ku ji maganar da Allah maɗaukin sarki ya cika wannan aya da shi. Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Duk wanda ya juya baya bayan wannan alƙawarin, ya nuna bai san mun yi haka ba ko ya gardama, to Allah ya ce wa'annan sun tabbata fasikai. Duba annaba ba, Allah ya san annabinsa bayan da za a yi fasikici, bayan da za a yi annabin Allah kuma ya bijire wa umarnin Allah, amma matsayin annabin ne ake son a nuna musu cewa wurin ba wurin wasa ba ne. Sai aka yi khitaba da su, khitab irin wanda ake yi da yamu yamu. Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Bayan kuma cewa Ubangiji tuntuni da ma ai shi ba shi halicci annabawan ba, ba shi ya tsara tsarin halittan ba, cewa wani zai fara zauwa bayan haka wani wani zai haɗa zamani da wani, wani zai wato ba zai ga wani ba, ba Allah ya tsara haka ba. To Allah ya jahilci cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da zai zo babu wani annabin da za a iske a raye ne? Ya jahilci haka? Tuntuni ya san dama ba za a yi haka ba, amma ya ɗau wannan alƙawarin da su ne don ya nurashe su cewa annabin nan yana ji da shi. To don wannan alƙawalin kuma ya tabbata ne, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ɗauko mana wani example guda ɗaya cikin annabawan. An gane, don ya zama shaida, ya zama wata alama, wai in muna shakku, duk da ba za mu yi shakku akan maganar Ubangiji ba, amma abin da zai ije shakku mai shakku shine Allah maɗaukin sarki sai ya ɗauko misali cikin annabawan, sai ya wanza da wani annabi wanda Allah bai yarda ba shi ya mutu tukunna, shine annabi Isa ɗan Maryam ko? Sai Ubangiji subhanahu wataala ya wanzar da shi domin a ƙarshen zamani ya zo bayan shuɗewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma kuma da zai zo wa duk da an san shi annabi ne, manzo ne, guda ne daga cikin ulul azmi, sai a fidda mishi wannan rigunan gaba ɗaya a ce a yanzu ai matsayi ya canza. Da kana annabi ne, kana manzo ne, kana cikin ulul azmi ne lokacin da ka zo kafin Muhammad Rasulullah ya zo. Amma yanzu tun da ka zo bayan khatimun nabiyyin, ai shikenan babu wani annabi a bayansa, ba za ka zo da ikirarin annabta ba, sai dai ka zo kana matsayin waliyi. Shi yasa annabi Isa zai zo yana waliyi ba yana annabi ba. Wancan alkawalin da Ubangiji ya ba mu labari na cewa in annabi ya zo ya tar da annabawa a raye, su yadda su sallama su bi shi su zama biyansa, shine Ubangiji subhanahu wataala da ya tabbata mana bayan ya ba mu labari, sai kuma ya ɗau guda a cikin annabawan sai ya rage shi ya wanzar da shi domin ya zo a ƙarshe, ya zo kuma wannan abin da Allah ya ba mu labari ya zo ya tabbata haka. Don haka da annabi Isa zai zauwa a ƙarshen zamani, ba zai zo a matsayin annabi ba, ba zai zo a matsayin manzo ba, ba zai zo ba a matsayin musharri'i ba, sai dai ya zama tabi'i. Kuma haka ba zai zo da Linjila ba, saboda Qur'ani ya riga ya shafe linjilansa. Na haka zai zo ne da Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aiki. Don haka Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yan uwa, za mu taɓa kaɗan daga abin da ya shafi sifanta da Ubangiji subhanahu wa ta'ala wa manzansa, inda Allah maɗaukin sarki ya yabi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa shi mai shaida ne akan mu, mu al'ummarsa, kuma da abin da yake da alaƙa da yabon da Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kansa yake wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya halicce shi wa, wai annabi burge Allah yake, kuma shi ya halicce shi, ya ba shi komai, ya rataya mishi dukkan ado gaba ɗaya. Sai ya ce Muhammadu inda tsaya a gaba nan in ganka. In annabi ya tsaya gaban zati sai Allah ya riƙa mishi kirari, yana mishi kirari, yana mishi kirari.
Shi ne Ibrahim yake cewa wa asna alaihi rabbuna bi kalamihi fa ya balighun dunahu yada musnidi wa yakfihi madhan zatuhu wa sumatuhu Muhammadu wasfun Muhammadu fi'l alhamdi min hamdi Ahmad go a wani wurin ce Muhammadu wasfun jami'ul wasf mubrim. Littafi ma gaba ɗaya da Ubangiji ya sabkan masa Alƙur'ani yabon annabi ne da kuma kirari. Kai ka taɓa jin wata halitta da Ubangiji yake jinjina masa yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim? Allah fa da kansa wanda shi ne ya bashi wannan ɗabi'un sai ya riƙa cewa kai ɗin wannan kai ɗabi'unka da girma suke. Ka taɓa jin wata halitta da Ubangiji yake cewa ma ka zabar fu'adu mara? Ka taɓa jin wata halitta da Ubangiji yake cewa ma zagal basar wa ma tagha?
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam matsayin shi ya wuce. Ai ko mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya daga mana hannu ya jinjina mana saboda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko in ce mu bashariya gaba ɗaya, jinsin mutum. Ai saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai fito a jinsin mutum, sai Allah madaukin sarki yayi ibda'i hikmarsa a cikin halittar mutum. Sai ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Da Allah ya zo nan sai ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Me yasa ya kyautata halittar mutum? Saboda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai fito a jinsin mutum. Don haka bari a kyautata halittar da manzan Allah zai fito a ciki. Hasili ma sai Allah ya dibi dama ya dibi hagu, to da menene zai ƙawata mutuntaka don mutum ya zama mutum ɗin kuma ya bambanta da duk wata halittar da ba shi ba? Sai Allah ya ce to kai na ma gane sunan bawa na masoyi na zan rubuta, sai in halicci shakalin mutum da wannan sunan. Sai aka rubuta Muhammadu. Shi kenan sai aka yi zubi a jikin harfa kawai, shi kenan sai ya fito Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Sai zamana kuma idan mutum ya zo yana sallah kuma shi kenan sai sallar tasa tun daga farko har ƙarshe zai rubuta Ahmadu kuma. Ƙarshe ne Shehu Ibrahim yake cewa wa asna alaihi rabbuna bi kalamihi. Ubangijin mu fa da kansa yayi kirari yayi jinjina wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bi kalamihi da zancensa shine alqur'ani. Wa a'ya balighun, duk wani mai fasaha mai balaga wajen zance, wani goni kwararre a wajen yabo a waƙe ko zube, a'ya ya gajiya. To ba dole mutum ya gajiya ba? Kamar da zai wani ya ce fama za a sabar hamu a yusbihu hakiya. Bayan kuma Ubangiji ya yabe ka ya rasul, to barhamu kuma menene zai faɗa? Ha? To kaga ya ce fa aya balighun, sai duk wani mai balaga, wani mai fasaha, wani mai zalaka, wani mai hazaka, wani mai jazala na zance, wani mai bada'a, duk sun gajiya gaba ɗaya dunahu, koma bayan yabon da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun gaza su tattara yabo da jinjina wanda zai auni yaunin yabon da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan gazawa tasu kuma yada musnidi, har ƙarshen duniya gaba ɗaya sun gaza, ba za su iya ba. Yace wa yakfihi madhan zatuhu wa sifatuhu, kuma ya ishi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yabo daga Allah, zatuhu zatinsa. Ya kamata in ka kalli yadda Allah ya kera annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kasancewa fa wannan kira da aka yi masa kamar yabon shi ne Ubangiji ya yi da wannan kira. Ya san ma'ana duk wanda ya gani sai ya ce tabarakallahu masha Allah. Da halitta aka ce duk irin yadda mutum yake ga kyawu, za ka tsinci wani muni kaɗan a jikinsa ko ƙaƙan yake. Haka ya ce kayo tabarakallah, Allah ya ƙera halitta nan, ko namiji ko mace, wa ne ko wance, kai akwai kyawu, kash idanu ne aka yi ƙanana kawai, Amma in ba wannan ba abin da ya rage shi. To idan da aka yi ƙananan fa ai ya rage kenan. Ko kuma ƙaton hanci gare shi. Ko ka ce wani kaɗin ba don baƙi ba dai wulak. Ko wani wallahi kyau gare shi sai da wajen tafiya shi bai iya tafiya ba. Ko makamancin haka ne ko? To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne. Malaman sirra suka ce wasim qasim. Annabi sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne a dunkule, kyakkyawa ne a rarrabe. In ka gan shi a dunkule haka a gaba ɗayansa, subhanallah, kai ka san Ubangiji da ya zuba wannan mulu gwani ne, bai rage shi da komai ba. Babu wani abin da zaka gani a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ina ma a ce abu kaza kaza ka yi shi, babu. Sai dai ka jinjina wa Ubangiji ka ce kai Allah shi kaɗai ya sayi wannan. Sannan in ka ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an rarrabe, ka ɗauki hancinsa kaɗai ya isa duk masu fasahan duniya su yi ta yabon hancin, su yi ta yabon hancin, har su ƙure iliminsu da alƙalaminsu. Hancin kuma har yanzu akwai ƙarin abin da ya kamata a faɗa da ba kai gare shi. Haka idanunsa, haka goshinsa, haka wushiryarsa, haka fuskarsa, haka bakinsa, haka gemensa, haka gashin kansa, haka ƙoƙon kansa, haka kunnuwansa, haka wuyansa, haka ƙafaɗunsa, haka komai nasa sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma za ka ga kowane mutum za ka ce in ka ga wani daga zamani tabarakallah ka, amma Allah daga ya tashi sai wani ringingin. To annabi ba haka ba ne. Shi in yana tsaye kamar ka roki Allah cewa Allah in ba dan ka in ba annabin ka wahala, Allah da ka bar shi a tsaye kullum, sai ka ga kyawun shi ya wuce duk yanda kake tunani a tsaye. In ya zamna kuma sai ka ce subhanallah, da nake cewa kamar a bar shi a tsaye, ashe kuma ya mafi kyau daga zaune. In yayi kishin gida suka ce la haula wala quwwata illa billah. In ya kwanta an ƙare. In yana magana ka ruɗe. In yayi shiru ka ce ina ma kullum a ce shiru ne. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar da Maulana Shehu Ibrahim Shehu Abdurrazzaq radiyallahu anhu yake cewa kitabullahi ansafahu wa in kace min alqur'ani arshadahu, ba shi ba, wa yafhamuhu mukhatibuhu bima yuhdihi alimuhu Muhammad sayyidul bashar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana magana, subhanallah, muryar shi ma daban ce, muryar shi wani ruwa ruwa ne yake kawai. Duk wani na'ura da kasan ana sawa bass da echo da wani piano da wani, ba wanda ya daɗin muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma shi ba ba shi izinin ya waƙa ba, amma yana magana subhanallah, duk wani daɗin sauti na wata na'ura da aka kera ka gangama su gaba ɗaya, wallahi ba za su iya bayyana da muryar manzon Allah. Shi yasa malaman sira da suka gaza suka rasa to da kaka za su sifanta murya ne, sai suka ce muryar shi na ɗan kama da kamar amimiyar doki, sallallahu alaihi wa sallam. To in yana magana kuma ya ce wa yafhamuhu mukhatibuhu, duk wanda annabi yake wa magana komin kida humanci shi wallahi sai ya gane abin da annabi yake nufi. Bima yuhdihi alimuhu, sai ya gane abin da masanin nasa yake son ya gane yake karantar da shi. An gane? To wannan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yan wa a gurguje Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya kai wannan annabi. Wannan nukta ce mai zaman kansa. Ya ayyuhan nabiyyu, ba mu ji ya ce ya Muhammadu irin yadda ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata, ya Musa inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin, ya Isa ibn Maryam anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah.
Allahu akbar.
Ya Nuhu innahu qad jaa amru rabbika. Ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Ya Shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqul. Ya Salihu, ina hafizai? To haka dai shine maulanmu na qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana amma an na'budu ma ya'budu aba'una. Kaga kowane an kira shi da ya ya ya. Ya zama maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu, subhanallah, Shehu Ibrahim ya ji daɗin shi, yace inna khatmal anbiya'i faqa arsal anbiya'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira duk annaba gaba ɗaya. So in an kira su da ya wane, a'a, ba za ka ji wannan a cikin maganan Allah game da Annabi Muhammadu ba. Ubangijin shi yana kiran shi ne da lafuza masu taushi, masu girma, wanda duk mai hankali zai ce Allah shi ma da ya halicce shi kenan yake mishi haka, ni bari in ƙara maida ne kaina ƙasa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah bai taɓa cewa ya Muhammadu ba ko ya Ahmadu. Allah bai taɓa faɗin wannan ba, sai dai ya ayyuhan nabiyyu ko ya ayyuhan rasulu. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi abun kira da tattafsan murya, inna arsalnaka, mu ne muka aiko ka. Inna arsalna, kaga tasbit wa tahqiq, mu ne fa muka aiko ka. Wannan martani ne ga wanda suke cewa lasta mursala. Sai Allah ya amfani da inna arsalna. An gane? Mu ne muka aiko ka. Yau shaida wa kake jira? Wanda bai yarda ka yarda mana. Ga ni da na aiko ka, na yarda cewa ni kai manzo na ne. Shahidan, wannan an gina shi, an nasaba shi bisa hali, ai hala kaunika shahidan, halin kasantuwarka kai mai shaida ne akan al'ummarka. Ma'ana sitira ne Allah ya mana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah bai yarda ba wani annabi ko wasu al'ummomi su ga wallinmu, don duk wanda zai bada shaida a kanka ai ya ga abin da kai ne. Sai Allah ya tura su gaba gaba ɗaya, sai da suka wuce, sai ya kawo mu tare da annabinmu. Mu sai zama mun ga sirrinsu, su ba su ga sirrinmu ba. Dan mun ga sirrinsu ne yasa aka ce za mu yi shaida a kansu. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ka gani, mu mu yi shaida akan mutane, amma annabi mu kuma ya zama mai shaidan mu, saboda Allah yana son ya lulluɓe sirrin mu, ya mana sitar. Mu ne muka aiko ka, inji Allah tabaraka ta'ala, shahidan, kai mai shaida ne akan al'ummarka, wa mubashiran, mai kuma ba da albishir, ishara kake, wa naziran, mai gargadi. Zan ce wannan bagobiri, zan ce tana isharar lokaci ne. Wa mubashiran, halin kasancewarka ya Rasulullah kai mai ba da albishir ne wa wanda suka yi imani daga cikin al'ummarka, wa naziran, kuma mai gargaɗin wanda suka saba maka, suka bijire maka. Jama'a Allah ta'ala lahu fi hadhihi al-ayati duruban, yace Allah madaukakin sarki ya haɗa manzo sallallahu alaihi wasallam dangogi min rutabil usarati, daga martabobi na zaɓi, wa jumlati awsafin min al-midhati, da kuma kumshi na sifofi na yabo. Faj'alahu shahidan ala ummatihi, sai Allah ya maida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai shaida ne akan al'ummarsa, li nafsihi, ga kansa, shi da kansa zai wa kanshi shaida, saboda Allah ya da shi. Ai kaga wanda ke gaban alƙali ai bai zama shaidan kanshi ko? Alƙali kullum tambayi ka ina shaidunka. Su sauran manzanni da suka sha gwagwarmaya da mutanensu, Allah maɗaukin sarki ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Ko za a tambayi al'ummar da aka aika manzanni zuwa gare su, su ma manzanni za musu tambaya, saboda tsaye da adalci ko. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai aka ba shi aiki guda biyu. Shi shaida ne wa kansa, Maimakon da Allah ya ce wa Annabi Isa, a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah. Mu Isa, kai ne kace wa mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka alloli kuma bayan Allah. Sai ce subhanaka, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, wallahi ban gaya musu ba. Ai kaga bayan cewa Annabi Musa, Annabi Isa ya kuɓutar da kanshi ma, sai Allah madaukin sarki ya ce to waye su, waye shaidunka? Sai ya ce ummatu Muhammad, mu ne za mu yi shaidarsa mu kuɓutar da shi, duk da kubutacce na wajen Allah tabaraka ta'ala bisa tsarin mulki da kuma hukunci na adalci na Allah. Amma mu annabin mu, Allah ba zai tambaye mu wai shin annabin ku ya zo ya kawo muku sako irin yadda yawa sauran. A'a, annabi Allah ba zai mishi wannan ba. Kawai abin da Allah zai tambaye shi, ka isar da sako? Sai ce ya Allah, na isar. Kaga ya ba da shaida kan kanshi, sannan kuma shi zai zama shaida akan mu. Shi yasa ya ce ala ummatihi bi nafsihi, zai shaida akan al'ummarsa kuma zai wa kansa shaida bi iblaghihim ar-risala, ya ce wa ya isan mana da ainihin sako. Wa hiya min khasa'isihi, ya ce wannan yana daga keɓance keɓancen da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baiwa annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai samu na cikin annaba. Kowane annabi za a ce ya kawo shaidu, kuma babu annabin da zai kawo su shaidu in ba mu ba. An gane? Amma annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi zai wa kansa shaida. Ka san mutumin da aka yadda ya wa kanshi shaida, adalcin shi ya isa ko kuma ya shaide mu. Wa mubashiran li ahli ta'atihi, zai zama mutum mai albishir ga ma'abuta biyayya a gare shi, wa nadhiran, kuma zai zama mai gargaɗi li ahli ma'siyatihi, ga wanda suka saba masa, wa da'iyan ila tauhidihi, kuma mai kira zuwa kaɗaita Allah tabaraka ta'ala, wa ibadatihi, da kuma ibadar Ubangiji, wa sirajan, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haske ne, muniran, mai haskaka hanya, yuhtada bihi lil haqqi, wanda ake shiruwa da shi zuwa ga riskar gaskiya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah. Shi Allah saka.
Ko ya sa niyyar shi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi al-hudati al-muhtadin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
sallallahu alaihi آمين.
إلهي أنا أسألك بلسان افتقار جميع وجودك إلى رحمتك، فإن الفقراء إليك في كل الأحوال حتى في راحتك إلى رحمتك.
آمين.
إننا الضعفاء الفقراء الأذلة العجزة الوكلة الجبناء، وأنت القوي الغني العزيز القادر الكافي الجبار الصبور. التجأنا إليك خائفين راجين طامعين، فأمن الخوف وأحقق الرجاء عاجلا وآجلا.
آمين.
اللهم قد سقيتنا المطر فاجعله صيبا نافعا.
آمين.
وبارك لنا فيه واخترنا بالخير يا ذا الفضل والإحسان. وقع لنا كل ما خرق لنا ورم لنا كل ما أفسدنا، فإن الحسنة منك والسيئة منا، وأنت المحسن إلى أهل الإساءة وأنت أهل لذلك، كما إن المسيئون إلى ذي الفضل والإحسان ونحن أهل لذلك، فافعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله. لا إله إلا أنت عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. يا ممسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، فإننا الأمناء تحت ظل رحمتك الخائفون من ذنوبنا، وحقق لنا الأمن دواما وأمنا من كل خوف دواما أبدا سرمدا إلى يوم الدين إلى الأبد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أسأل ربي مالك الملوك وخالقي ورافع الشكوك لطفا يعم ثم لطفا خاصا أهل محبتي وصحبي نصا. مالكي اللهم يا اللهم فلتدفع عن الذي يعلم غلب جنودك على الجنود. يا ربنا بسورة العقود لا تتركن على البسيطة أحد. خالف الأمر الذي منك أهد بجاه ماحي الكفر والضلال. وبالعتيق النجم ذي الخلال تعطي الذي تشاء ما تشاء بيدك الصلب والعطاء. أنل عبيدك الذي تقر عين به يا من له المفر. لا تنسنا ولو نسينا ذكرك. ولتوليا بذا العبيد أمرك. رمت الذي قد نال ذو القرنين يا ربنا بسيد الكونين. رمت وراثة سليمانية يا ربنا بذاتك العلية. وصليا يا ربنا على النبي والآل والصحب ممر الحقب، مسلما عليه في الأوقات جميعها وسائر الحالات. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة، ولم يهتك الستر عظيم العفو.
آمين.
ويا حسن التجاوز.
آمين.
ويا واسع المغفرة.
آمين.
ويا باسط اليدين بالرحمة.
آمين.
ويا سامع كل نجوى. ويا منتهى كل شكوى. ويا كريم الصفح. ويا عظيم المن.
آمين.
ويا مقيل العثرات.
آمين.
ويا مبتدعا بالنعم قبل استحقاقها.
آمين.
يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا.
آمين.
نسألك ألا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار.
آمين.
واغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا.
آمين.
وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
آمين.
والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق.
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. آمين.
صلاة فائقة جميع صلوات خلق الله، دائمة بعدد كل ما في علم الله.
آمين.
وعرفنا بها إياه معرفة أبدية بمحض فضلك يا الله.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة مع صلاة الفاتحة.
فاتحة صلاة الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب